Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana masu albarka, bayan hutun rabin lokaci da muka tafi, in ba ku manta ba, abin da muke bayani shine wato mun shiga littafin 'yan Shi'a don mu kawo wata riwaya da suka kawo ta a cikin littattafansu, kamar Basairu Darajat na Saffar, kamar tafsirin Qummi, musamman Taba'a Hajariya, da kuma Ikhtisas na Mufid, sa'annan kuma Hilli a cikin ikhtisari da yawa Basairu Darajat, duk sun kawo wannan riwaya wanda a cikinta suke nuna cewa wai Khalid ibn Najih, wanda shine ɗaya daga cikin kosila na riwayan da aka riwaito daga Abu Abdullahi Ja'far Sadiq, wanda a ciki Ja'far Sadiq wai ya gaya wa Khalid ibn Najih cewa laƙabin As-Siddiq da Abubakar As-Siddiq ya shahara da shi, Abubakar As-Siddiq, wai annabi ne sallallahu alaihi wasallam, in ji su, ya yi laƙabin wa annabi wa Abubakar As-Siddiq, amma ba wai don Abubakar ya kasance ya gaskata manzancin annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a'a, wai don ya faɗa cewa ya gaskata annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shi ɗin nan mai sihiri ne. A wata ƙissa da suka ƙissanto ta, suka ambace ta, suka faɗe ta, wanda suka ce wai ya faru ne ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari akan ta lokacin suna cikin kogo shi da Abubakar. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa ya ga kwale-kwale ko jirgin ruwa na Ja'far ibn Abi Talib a cikin teku a wani hali na sun ɓace wa hanya, kuma gashi jirgin ya kasa nitsuwa kamar zai tuntsirar da waɗanda suke cikinsa. Wai hakan ya faru ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, in ji kissar, lokacin suna cikin kogo a hanyarsu ta hijira. Sai Abubakar ya ce, shin kaga wannan jirgin? Sai annabi ya tabbatar, in ji su, cewa wai ya gani. Shikenan ya ce, to kana da ikon ka nuna min ni ma na gani kamar yadda ka gani? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji su, ya ce matso. Sai ya matso ya shafi idonsa. Da ya shafi idonsa sai ya ce, yanzu ka duba. Yana dubawa sai ya ga ga wannan kwale-kwale ɗin a cikin teku, wannan hali da aka ambata na cewa kamar zai tuntsurar da waɗanda suke cikinsa. To kuma da ya yi dubi sai ya sake ga wato benayen ƙasar wato Habasha, wadda shi Ja'far as-Sadiq da waɗanda suka yi hijira zuwa ga Habasha suka tafi zuwa gare ta, wato ya ga benayen wannan birni ɗin. To a nan wai sai Abubakar a ransa yake cewa, al'ana saddaqtu annaka sahir. Al'ana saddaqt, daga lafazin saddaqt, na gaskata cewa kai mai sihiri ne. To wai shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, as-siddiqu anta, kai mai gaskatawa ne. Mai gaskata me? Manzancin da zo da shi, labarun da na bayar dangane da Ubangiji na, labarun da na bayar na ababen da suka faru a duniya a baya wanda Allah ya ilmantar da ni na gaibunsa, labarun da na bayar na ababen da za su faru a gaba, ko da a cikin duniyan nan, ko kuma in an shiga kabari, ko an fito daga kabari, a aljanna ko a wuta, ko kuma a tsakanin aljanna da wuta, wannan ka gaskata na sanya maka siddiƙu? A'a, ji riwayar tana nuna cewa saboda a ransa wai ya gaskata cewa annabi mai sihiri ne, ya masa rufa ido, ya shafe idonsa, ya sa ya ga abin da a hakikanin lamari wai ba haka yake ba. Kenan riwaya tana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya sa Abubakar as-Siddiq, amma ba wai dan gaskata manzancinsa ko kuma labarun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wai ya sa masa siddiqu ne saboda ya gaskata a zuciyarsa cewa annabi mai sihiri ne, annabi boka ne, annabi mai rufa ido ne da sauransu. To malam ya ci gaba da cewa bayan mun kawo kissar, mun kawo ta kuma a littattafansu da suka kawo ta, wanda in ka shiga littattafan ahli sunna ba ka taba ganin wannan kissar ba, kissa ce ta ƙarya. To shine yake cewa wa nasaba shi'atu ila Abi Ja'far as-Sadiq, ila Abi Ja'far al-Baqir zuran wa buhtanan aidan nahwan min hadhihi al-hikaya. Yanzu ga wannan riwayar an ce Abu Abdullahi Ja'far as-Sadiq, Abu Abdullah Ja'far as-Sadiq shi ya faɗe ta. To sai malam yake cewa 'yan Shi'a kuma sun kawo wata hikaya, sun kawo wata kissa wanda ta yi kama da wannan kissa ɗin.
Wa nasaba shi'atu ila Abi Ja'far, sai dai wane ne ya faɗe ta waccar kissa ta biyun kuma? Abu Ja'far ne al-Baqir. Kamar yadda wannan Abu Abdullahi Ja'far ne Sadiq, to waccar kuma a wai wanda ya faɗe ta Abu Ja'far ne al-Baqir. Sun kawo hikaya nahwan min hadhihi al-hikaya, wadda ta yi kama da wannan, cewa dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Abubakar da As-Siddiq saboda Abubakar ya gaskata a zuciyansa cewa annabin mai sihiri ne, boka ne, ba wai annabi a matsayin annabi ba. Wannan kuma in kana so ka ganta, malam dai bai kawo ta kamar yadda ka ta farkon a cikinta ba, yayi ishara ya kuma kawo littattafan da zaka koma ka karanta ta daga cikin littattafan yan Shi'a. Ya ce koma Basairu Darajatil Kubra Lissaffar a nafsin wannan shafi da ya gabata na 444, da kuma Raudatul Kafi na Kulaini, taba hajariya, shafi na 338, bugu na zamani kuma shafi na 218. Wato wancan taba hajariya bugu ne irin na da wadda ya yi kama da bugun dutse, rubutu kaɗan ake cika shafi, shi yasa abin ya zama shafi na 338, yayin da bugu na zamani kuma ka duba 218, wato Raudatul Kafi, wanda juz'i ne na littafin Kulaini, Alkafi Kulaini, akwai Kitabul Aql, Kitabul Rauda, kitabu kaza, kitabu kaza da sauransu. To ka duba Rauda din na Kafi na Kulaini din. Yace sa'an nan ka sake duba shafi tafsirin Safi na Kashani, mujalladi na 1, shafi na 702. Sa'an nan Burhan na Bahrani, mujalladi na 2, shafi na 125 zuwa 126. Sa'an nan Mir'atul Uqul, sharhin Rauda kenan na Majalisi, mujalladi na 4, shafi na 338. Wato akwai kissa da hikaya makamanciyar wadda muka gabatar wacce Abu Abdullahi Ja'far na Sadiq ya faɗe ta. To waccar kuma wadda in ka koma littafin za ganta, Abu Ja'far ne Albaqir suka kawo wata kissa suka ce ya faɗa cewa ga dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi laƙabi wa Abubakar da As-Siddiq. Malam ya ce sun kawo wannan kissa da waccan zuran wa buhtanan aidan a matsayin ƙarya da ƙirƙira su nasabta waɗannan imamai, waɗannan mutanen kirki, wato Abu Abdullahi Ja'far as-Sadiq da kuma Abu Ja'far al-Baqir. Kisoshi ne na ƙarya suka jingina zuwa gare su alhalin ba su faɗe su ba. A'a, marwaitan nasu ne, wato katafarun maƙaryata suke zama su tsara kisoshin nan sai kuma su nasabta ga waɗannan ɗin. Shi yasa kamar yadda muka gabatar a wasu darussa a baya, suna cewa inna ahlabaitin sadiqun. Su a immatu Ahlul Bait suna cewa mu mutanen wani gida ne, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gidajen da aka san su da gaskiya, mu ma'abuta gaskiya ne. Sai dai la nakhlu min kadhabin yakdhibu alaina, ba ma gushewa koyaushe akwai mai ƙaryan da yake zama ya ƙirƙiri ƙarya ya ce mu muka faɗa domin ya zubar da mutuncinmu, ya zubar da abin da aka sani a kanmu na cewa mu mutane ne masu gaskiya, ya zubar da wannan mutuncin da muke da shi a idon mutane. To haka waɗannan kisoshi ɗin na ƙarya ne. Malam bayan ya faɗi wannan ya ce wa za'ama Salim ibn Qais min ash-Shi'a fi kitabihi as-Saqifa annahu sami'a nahwan min hadhihi al-qissati min Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. To akwai Salim ibn Qais wadda ke da wani littafi wadda yana cikin wallafe-wallafe na farko na Shi'a, ko kace shine talifi na farko da 'yan Shi'a wato suka rubuta, wadda suka tattara ƙarerai da kuma kissoshi da basu inganta ba suka nasabta, shi Salim bin Qais ya nasabta su ga Ali bin Abi Talib da sauransu. To a littafin sana As-Saqifa ya kawo wata kissa ko ya kawo magana cewa annahu sami'a nahwan min hadhihi al-qissa, ya ji irin kissoshi guda biyun nan da suka gabata, ya ji min Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, wai shi da kunnensa ya ji Ali bin Abi Talib yana faɗan cewa ai ga sababin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Abubakar As-Siddiq. Abubakar ya gaskata a zuciyarsa cewa annabi ɗin nan sahiri ne ba rasuli nabi ba, wai mai sihiri ne ba annabi manzo ba. Ya ce ya ji wannan kisan wai Aliyu ya faɗe ta. To kaga idan kissar farko ta nuna cewa a'a Abu Abdullahi Ja'far Sadiq ne, kissa ta biyu kuma tana nuna cewa a'a wanda aka samo ta daga gare shi shine Abu Ja'far al-Baqir kenan. To ga kuma Salimu dan Kaisu ya ce a'a ai uwa uba Ali bin Abi Talib ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, afwan Shi wannan Salim bin Qais yake cewa ya ji Ali bin Abi Talib da kunnensa yana faɗan wai sababin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi laƙabi ko kuma ya sanya wa Abubakar As-Siddiq, wadda kuma shine gaskata wanda Abubakar ya yi in ji kisar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam boka ne, mai rufa ido ne, mai sihiri ne, ba annabi ko manzo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To waɗannan dai su ne kamar kissoshi guda uku. Ita na ƙarshe ɗin nan ta Salim ɗan Qais ko ma as-Saqifa li Salim ibn Qais, shafi na 224 zuwa 225, zaka ga kissar na cewa ya ji Ali bin Abi Talib wai ya faɗi sababin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Abubakar da As-Siddiq. To kaga waɗannan kissoshi guda uku a littattafa mabambanta, wadda in ka nazarce su za ga littattafa ne da sun doshi 10 na 'yan Shi'a. Abin da suke so su isar shine wannan magana: fa hadha huwa idhan as-sababu alladhi li ajlihi laqaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Aba Bakr bis-Siddiq kama yaz'umu shi'a. Saƙon shine wannan maganar cewa wannan shine sababi na haƙiƙa, in ji littattafan 'yan Shi'a, da suka sa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi laƙabi wa Abubakar da As-Siddiq, ba wai saboda Abubakar ya gaskata manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya gaskata dukkan labaru na gaibu waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su na cewa abu kaza da kaza da kaza sun faru a baya, kamar kissar nan ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga kaza a hanyarsa ta mi'raji, a hanyarsa na Isra'i, ko kuma a lokacin mi'raji, wanda kafiran Maka suka kawo kisar wa Abubakar suka ce to ga abin da sahibinka fa yake faɗa a yau. Sai yake ce ya faɗi haka, suka ce ya faɗa. Ya ce to in ya faɗa zan gaskata shi abin da ya fi wannan. Wannan shine hakikanin sababi, da kuma irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa na zo muku da manzanci, yana gaya wa mutane don ya faɗi falalan Abubakar, sai kuka ce kayi ƙarya, sai Abubakar ya ce kayi gaskiya. To iri-irin waɗannan kissoshi na haƙiƙa wanda suka zo a su Bukhari da littattafan tarihi ingantattu su ne sababi da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi laƙabi wa Abubakar da Siddiq, wadda kissoshin suna nuna cewa saboda yadda Abubakar ya gaskata manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka kuma ya gaskata dukkan labarin da ya zo daga mai gaskiya abun gaskatawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda dukkan annabawan Allah yana daga cikin haƙƙinsu a gaskata su cikin labarinsu, tasdiquhu fi ma akhbar, kar kai shakka ko ɗaya, kar wani abu na shakka ya ɗarsu cikin zuciyanka kan labarin da annabi ko wani ba annabi ya bayar. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Hakikanin muminai su ne waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzan Allah, sa'an nan ba su yi shakka ba, sun samu sakankancewa, sun samu gaskatawa, sun samu yarda, sun samu yaƙini kan manzancin, sun kuma samu yaƙini kan labarun da manzo ke bayarwa, saboda la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, baya yin nutuki, baya yin magana sakamakon son zuciya, a ce wai wani abu ne ya so a zuciyarsa wanda ya saba da abin da Allah ya turo shi da shi, shine ya kwashe shi sai ya zama ya faɗi magana sakamakon son zuciya wadda zai zama ƙarya ne da sauransu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kore masa wannan, yake cewa me? La yantiqu anil hawa, baya yin magana saboda son zuciya, yana faɗan duk abin da ya faɗa gaskiya ne. To wannan shine sababi na hakika. To amma ga kuma shine dukkan musulmi suka yarda da shi, sai ga waɗannan riwayoyi na 'yan Shi'a a cikin littattafansu, kuma musamman Shi'a masu limamai ko masu riya cewa suna da limamai guda 12, Shi'a Ithna Ashariya Rafida, suna ce to wannan shine sababi alladhi li ajlihi laqaba an-nabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar bis-Siddiq kama yaz'umu Shi'a, kamar yadda 'yan Shi'a suke riyawa cewa wannan shine sababin da yasa Annabi yayi laƙabi wa Abubakar da As-Siddiq, ba idan ya gaskata manzancinsa ko kuma labarunsa ba, a don ya gaskata a zuciyarsa cewa Annabi mai rufa ido ne, wai Annabi mai sihiri ne, wai Annabi boka ne. Allah ya sauwaka. To wannan za mu ce abin da ya gabata gaba ɗaya shine kamar tuhuma da 'yan Shi'a suka yi wa Abubakar As-Siddiq To yanzu kuma za mu zo mu ƙaryata su, mu kawo riwayoyi da suke nuna cewa Abubakar kam an masa laƙabi ne da Siddiqu saboda gaskata manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an masa laƙabi ne da Siddiqu saboda gaskata dukkan labarun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba saboda abin da suka faɗa na cewa wai ya gaskata a zuciyarsa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mai sihiri ne ba. Tunda wasu kafirai a Makka suna cewa Annabi sahir ne, am yaquluna sahirun natarabbasu bihi raibal manun. Don haka wai da ya ga wannan kissan sai ya ce to abin da ake faɗa na cewa shi mai sihirin nan ne yanzu kam na gaskata, na gani da idona abin da ya tabbatar da cewa shi mai sihiri ne. To wannan kam ƙarya ne. Sai malam ya ce wal haqqu anna al mar'a la yu'jab min sakhafati uqudi ha'ula'i wa su'i fahmihim wa suhulati ikhtira'ihim lil qasasi al batilati da'man li mu'taqadihim على الرغم مما فيها من تناقضات مكانية وزمانية يلحظها من أول وهلة من له أدنى إلمام بسيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم وحياة أصحابه رضي الله عنهم رضي الله عليهم رضي الله عنهم. أضف إلى ذلك تفاهة هذه القصص مع ما فيها من عجمة تدل على أصل واضعها. والكلام مع الشيعة في هذا الإفك الذي نسبوه إلى أئمة أطهار بريئين منه ومنهم ذو وجهين. Malam zai musu raddi ta fiska biyu, amma gabani haka ya ce wal haqq, gaskiyar lamari, annal mar'a, lalle mutum, la yu'jab, zai yi ta mamaki, mamaki zai kama ka, min sakhafati uqudi haula, wato za ka yi mamakin yadda hankalin waɗannan 'yan shi'a ɗin sakhif, suna da wato ƙarancin hankali, ƙarancin hankalin waɗannan mutane 'yan shi'a, wasu ifahmihim, da mummunan fahimtansu, suna da fahimta mummuna, ba sa fahimta fahimta mai kyau, wasu hulati ikhtira'ihim lil Qasas, da kuma saurin kirkiro kissoshi. Malaman su da wuri za su kawo wata kissa don su yi ƙarya, su ƙarfafi aƙidansu mummuna. Lil Qasas al batila, kissoshi na ƙarerayi, da'man, me yasa za su kirkiro kissoshin nan? Don su ƙarfafi li mu'taqadihim, wata aƙida daga cikin aƙidansu. Yanzu su sun sa ƙin Abubakar sun kimsa shi a cikin zukatansu. To kuma sai suke ga gashi ana ce masa Siddiq. To wannan Siddiq ɗin da ake ce masa shine suke so su juya su nuna ba wai saboda ya gaskata manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya gaskata dukkan labarun da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kissoshi ingantattu da kuma riwayoyi ingantattu wadda za mu karanta suke nuna ba. Sai suka kirkiro suka nuna cewa a'a, don ya gaskata abin da kafiran Qurayshawa suke faɗa na cewa shi sahiri ne, shi yasa wai Annabi da kansa ya kira shi as-Siddiq a matsayin mai gaskata ni mai sihiri ne ba manzo ba. Alal rughmi mimma fiha min tanaqudatin makaniya, tare da cewa in ka duba kissoshin za ga tanaqud, wato akwai tufka da warwara na wuraren da abun suka faru kissoshi din, wa zamaniya, ko kuma lokacin da abu ya faru, yalhazuha min awwali wahlatin man lahu adna ilmamun bi sirati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake da ƙarancin, yake da dan sanin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan sanin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da tarihin sahabban, wa hayati ashabihi radiyallahu alaihim. In ka san tarihin Annabi, ka san tarihin sahabbansa, za ka gane cewa kissan nan da aka hakaito cewa wai a kogon za su yi hijira, kogon Thawr abun ya faru, sai kuma ga can jirgin safinan Ja'far ita kuma tana ƙoƙarin fadawa cikin teku ko ta dulmiye ta yi waye da sauransu. Suna hanyar su na can, abin kuma yana faruwa a can. Da gaji ka san wato abin ƙarya ne, saboda an san yaushe aka yi hijiran Habasha, kuma yaushe su Ja'far suka je, yaushe suka dawo da sauransu. Don haka ba wai suna hanyar su na Madina ne abin ya faru ba da sauransu, kamar yadda za mu ji dai in mun zo tafsili. Adif ila zalika tafahata alqisas, sa'annan kissa ce tafiha, kissa ce da bata da wata kima, ma'a ma fiha min ujmatin, sa'annan in ka nazarci kissan zaka ga akwai rashin iya larabci, tadullu ala asli wadi'iha, wanda za ta nuna asalin wanda ya kirkiri kissan wani ba ajame ne kawai yana so ya karfafi wata aƙida daga cikin aƙidun Shi'a ya kirkiri waɗannan kissa da muka gabatar. Don haka magana da za a yi dangane da 'yan Shi'a kan wannan ƙaryar da suka kirkiro ta suka jingina ga Abu Abdullahi Ja'far Sadiq, suka jingina ta zuwa ga Abu Ja'far al-Baqir, suka jingina ta zuwa ga Ali bin Abi Talib, magana da zamu yi da raddi da zamu musu akan wannan kissa ɗin ta fiska biyu ne.
Waɗannan a'imma ɗin bari'ina minhu, sun barranta daga wannan kisa, ba su suka faɗa ba. Wa minhum, kuma sun barranta daga 'yan shi'a ɗin. Lalle wannan ba maganan su ba ne. Kuma a darasi na gaba za mu ji bayani dalla dalla da zai nuna cewa wannan kan ba maganan Ali ba ne, ba maganan Ja'far as-Sadiq ba ne, ba maganan Abu Ja'far al-Baqir ba ne. Kuma su waɗannan mutanen sun barranta daga wannan kissa, kuma sun barranta daga 'yan shi'an da suke ƙirƙiro ta su nasabta musu ita. Saboda dai ana nuna min lokaci yayi, asalin cikakken raddi ɗin za mu yi shi ne a darasi na gaba, wato raddi wa 'yan shi'a kan tuhumar da suke yi wa Abubakar cewa wai ya sa a ransa cewa annabi mai sihiri ne, kamar yadda kafiran Makka suke faɗa. Ya sa a ransa ya gaskata haka, kuma ga wata kissa ta faru a gaban idonsa, annabi ya shafi idonsa sai ya iya ganin wato kwale-kwale da ke can cikin teku wanda su Ja'far ibn Abi Talib suke ciki. To wai sai ya zama wannan kamar dalili ne da ya ba shi ilimi na yaƙini cewa wai annabi mai sihiri ne. Za mu ji raddi akan ta a darasi mai gaba, a darasi na gaba, da fatan Allah ya kai mu wannan lokacin, kuma Allah ya fahimtar da mu addininsa. In waɗannan 'yan shi'a maƙiya Abubakar da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu shirya ne, Allah ka shiryar da su. In ba masu shiryawa ba ne, Allah ya isar mana, kuma Allah ya biya irin su Abubakar da sauran sahabban da suka ci mutuncin su sakamakon cin mutuncin da suka musu da cutarwa da suka musu. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.